Salamu alaikum masu kallon mu, suna na Tiwa Shaban, jarumin Kannywood kuma mashirin shirin Lulu da Andalu, wanda insha Allah za ku fara kallo tun daga yau Litinin 2 ga watan January 2023. Shirin Lulu da Andalu ya zo da wani salo inda zai dinga zuwa muku so biyu a sati, ranar Litinin ƙarfe 8 na dare a Tiwa Shaba TV da kuma ranar Alhamis shi ma da ƙarfe 8 na dare duka a Tiwa Shaba TV. Sabo Litinin, sabo Alhamis.
Lulu da Andalu.
Oh, YouTube, YouTube, YouTube.
Ni har na gaji da shiga wallahi.
To ya zan yi? A mu ta fama dai.
Sai mun yi da gaske gaskiya.
Gasken ma da gasken gaske. Tukunna. Ni na ma rasa ma me za mu dinga wa YouTube ɗin nan Posta shi.
Wallahi. Kwantan ya kamata mu samu ɗan gaske ne. Mai ɗan gaske shine zai sa a kalla sosai.
Allah ya bullo mana da kwantan ɗin ko ta halin kaka ne.
Yawo yawo za mu dinga yi kawai.
Suna kan danne dannen waya. Bismillahir rahmanir rahim.
Yawa.
Lafiya.
Dadi, na kwana.
Lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ku kullum waya a hannu. To ɗaya a cikin ku ne Bill Gates kenan, ɗaya kuma Mark Zuckerberg, ko kuma ya aka?
Wallahi.
Eh? To. Amma dai a batun karatu.
Na mommy.
To tilawa kuma ta Islamiyya ba.
Dan wa ana yi.
To Allah ya taimaka. Amma dai a dinga ba da himma. Yawwa, a dinga ba da himma sosai.
Amma YouTube na mu yana tafiya.
A'a, to zuba da shi bata kare ba ko?
Zuma.
Ya gashi nan sun abun nan ta taho gangara.
Sarkin bacci na ta.
Daddy.
Jidda. A kwana a hantsi ko? Eh?
Na kwana, Daddy.
Lafiya ko wani daren da za a sake miki ne?
Mommy, na kwana.
Lafiya kalau.
Kin tashi lafiya?
Lafiya lau. Kin ga ai su basu gaishe
Ina kwana da shi.
Yayin jidda, yayin jidda, ikon Allah.
Na kwana.
Lafiya lau.
Jidda sarkin bacci.
Yayin
Sanin daɗi.
Ah, ka ji rini.
Kin ji abin da suke sai miki?
Wai ba da yara sai sun fara girma suna neman su kawo ka faɗa ka sai ya dinga shiga tsakani.
Wai kasa sarkin barci suke sai miki?
Rabu da su, Daddy, wala ba bacci ma nake yi ba.
Eh.
Ina wani research ne.
Bincike kuma akan me?
Ina dai research ne akan kalar kwalliyar da daular Rumawa suke yi a shekaru 3000 baya.
Yeah?
Idan dama a yau muna da festival a gidan Makama na taron baje kolin fikira da gwanintan ƙwaƙwalwa. To Daddy, ka taya ni da addu'a Allah ya sa in ci na ɗaya.
Daddy tana ta yin baccin.
Ba za ta taɓa yin na ɗaya ba Daddy, bacci take yi.
Kai?
Ai shi ma baccin yana da abin nan sai ai wani san ana son abu a ƙwaƙwalwa hutu.
Daddy, ba gwara ni ba ma abin da nake son ina da garanti ina tabbas.
Bari in fara ta kanki.
Ai ke da na ɗaya wataƙila kun yi hannun.
Wayo masoya ka zama babba, girman ka ya wuce a misalta. Tun a baya ka sani na karɓa.
Ke ko dai wallahi sai ka ci wata ƙarya da Allah, kashe waƙa nan da Allah. Kashe waƙa nan da Allah. Haba. Ke take ki riƙa saka wannan waƙe waƙe. Ni ban na kasa gane me kike koya a waƙa nan ne.
Waƙar Hausa ce fa, ba gwaranci ba.
Ah, yo waƙar Hausan karatu ne? Ina Sauban, ina nan da yake?
Ina jin yana ɗakin sa.
Kira mun shi, kira mun shi. Yau. Ya kenan.
Ni kaga.
Ka taso ka naka.
Ni ba wannan magana ta kamata ku yi ba.
Me wace magana to? To ai ga abin da take magana ne, ga akan abin da take.
A'a. Ya kamata kai mata magana ta fito da miji ta yi aure.
To. Wai ta fito da gwani kenan?
Yi mana.
Tsaya, wannan magana ce wacce za a yi ta a zaune. Kin san dama na tun jiya kuma na gaya muku cewa muna da taro gobe.
Eh.
To gashi yau Allah ya kawo mu gobe. Kuma a matsayin na shugaba ni ya kamata a ce na fara zuwa gurin. Ba wai a ce ana jira na ba. Ni wannan maganar zancen cewa wai dubu jiran mutum ɗaya bai kamata ba. Kai shugaba kai ne ya kamata ka jira dubu ɗin, ba wai dubun ta jira ka ba.
To.
Yawa Daddy. Wai Daddy, kwana biyu ma ni yaushe ban ma da ka ban ma kuɗin in siyo kayan sana'ata. Ka daina bani kuɗin fa da zan ɗan yi sayayya da.
A'a.
Fito da miji zaki ki aure.
Mai garajen damu. Hatsi yana rumbu ko kina kiran mai nono ko? Yanzu in ban da abinki, ke da kike da cike da burin cewa zaki fidda samfurin da babu irin sama a duniya. An ce addu'a, a raka da addu'a din ma a gani. To, da na ne.
Daddy.
Amma ku ko fara zuba, ni ban ga duwatsun sun fara zuba ba. Dalolin na wannan naku da kuke ban abin nan ba.
Wallahi.
Harka ba duwatsu?
A an kusa ya samu.
Eh?
A Daddy, wannan dalolin sai dai su
To, ni dai sauri nake yi dai.
Wannan gidan ma canja shi zamu yi, Daddy. Da kuɗin nan dalolin sun fara sakowa.
Allah ba da sa'a.
Daddy, Allah ya tsare, Allah ya kare.
Amin, amin.
Allah ya kare mana kai, Allah ya tsare mana kai.
Dinga baka dala 200 duk wata.
Ba kuka mai da ka sani bacci.
Kayan gini, kayan gini. Foundation. Shi zaki ko.
Talakawa kawai. Kullum da YouTube, YouTube ba ko sisi.
Alƙur'an ya fi sana'aki da zaki je ki.
Wallahi ya fi su foundation ɗin ta.
Billahi da yanzu nan wannan gidan ma za mu iya rushe shi da wannan sana'a.
Rabu da ita, YouTube na fara biya ina gaya miki.
Bijan. Kina so kina fita na miki jiniya.
Abin da ba tabbas, kullum burin ku a 'yan daloli ba ko sisi.
Idan YouTube suka fara biya ba na gaya miki gidan nan sai mun canza mai design. Ke ba abin alfaharin ki ba ne ba ma mu rushe wannan gidan canza mai design ki kawo kawayen ki su gani.
Allah sai mun siye ta.
A ya kake haka?
Allah siye ta zamu tas.
Kila kayan kwalle ma mu za mu ke siya nan gaba. Da kowa ya ki gani mu ana jiran mu a waje.
Bari ma dai ka ga in jira mummy ta dawo.
Yawwa. Wai kai dan Allah nan kai sau shi zaka yi hankali ko guda Allah da Annabi. Dan nan nuna shasha gaisuwa ta gobe sai ka ce wani ƙaramin yaro kawai ka zo ka yi wata irin gaisuwa haka. Ba wannan ba tukunna. Kai maza mu tafi mu je kasuwa da kai yanzu, kuma kada in je mu kara wajen mitin. Maza maza a koma cikin ɗakin na ɗauko kullum motar nan. Ba fito da shi ba. Ɗauko mun shi.
Daddy, ban gama shirya ba kuma yau ina da gasar baje kolin fasaha da zan je a gidan Makama.
Dan Allah ki zo nan shirma. Yanzu kai baje kolin fasaha ta ka shine yafi zuwan mu kasuwar da kuma mitin din da zan je. Shugabanci ba nake nema ka sani. Mala da kuma ku da zan tafi da Allah. Bana wani shirme mitin ɗin nan ni fa Allah Allah nake fa in ga fa sai na karɓi kujerar nan. Allah Allah nake in ga sai na karɓi kujerar nan.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Gara mu je tukunna in yaso duk yadda za a yi ni kuma ke dikita na addu'a kawai. Ke dikita na addu'a kawai.
Mu je in mun dawo, in ya so ya zo ya tafi wajen baje kolin nasa ne ko mene.
Ana mami, ki sa a haɗa min kayana kafin in dawo.
A ina kayan naka suke?
Suna kicin.
To shikenan, ba da.
Malam, mu je in sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Na yi gaisuwa kuma mai yawa, na yi tsintuwa ka zama garkuwa. Addu'a na yau da fatan kairi.
Ku gaya wa mutane mai haƙuri ko yaushe yake nasara da wuri. Kai, ku gaya wa mutane mai haƙuri ko yaushe yake nasara da wuri. Kai, haƙuri halin manzon Allah, kowa ya riga za ya yi katari. Ka duba wuyar da ya sha shi ma da Yahudawa ya yi haƙuri. Ku sani nasara sai mai haƙuri yake yi shi ya riƙe guzuri. Mu jure kana mu jajirce a dukan lamari, kar mu sauri.
Mutane mai haƙuri ko yaushe yake nasara da wuri.
Alhamdulillah. To dama dai kusan abubuwa biyu ko uku ne suka sa za mu yi wannan zama, kuma abubuwan su ne kamar haka. Na farko, la'akari da girman wannan kasuwa da kuma shahararta.
Malam, ba ni guri. Malam, ka bani guri. Ah, yau ga wajen zama kuma sai ka tsaya kana zaɓen wurin zama ko wani abu. Ha? A cikin ofis ɗin ƙungiyar kuma sai an tsaya ana zaɓen wajen zama?
Yau kamar yadda nake bayani, kowa ya san shaharar kasuwan nan, ba ma a nan arewacin ƙasar ba ko a nan ƙasar ba, a sauran ƙasashe ma da suke yammacin Afirka ta yi suna. Don haka akwai buƙata a ce mun mata rajista yadda za ta saje a cikin sauran 'yan uwanta suke sauran ƙasashe na wannan yanki na yammacin Afirka.
Gaskiya ne.
Chamaci, chamaci.
Sannan na biyu.
A dala dala, ina da magana da Allah. Dala ku dakata. Wai dama an fara taron ne ma? Na ce an fara taro ne ma kenan, wato dan zaɓin munafunci sai a fara taro ma kenan, ba wato ba gama cika ba, wuri bai gama zama ba. To shikenan. Mu zuba mu gani.
Wai me yasa kai sai in dai duk lokacin da ka zo sai ka hargitsi? Abu ana yin sa na lumana na ci gaba, amma sai ka mana cikas.
Dan Shagamu, yaushe wuyan ka yi kauri da ina magana har kake sako min baki a cikin magana ta?
Kamar wanda baka sa ta yi ba. Ya ana maganar yadda kasuwar mu za ta ci gaba, Allah ya kawo ɗaukaka, mu kyautata a adalci a kasuwa, za ka rinka
To ni maganar cin bayan kasuwan na yi? Na ce maganar cin bayan kasuwan na yi?
To wai shin mutum ɗaya ne cikar taron nan ko kuwa?
Shikenan dai, shikenan.
Abin da ya faru a wurin nan kar mu ɗauka wani abu ne, mu bari ci gaban kasuwan nan muke so.
Honorable,
kai mana bayani.
Muna ta samun mutane da yawa suna shigowa wannan kasuwa da niyya ta alheri. A hankali a hankalin Allah da sai ga su ma Allah ya mai da koko ya zama masaki. To da haka akwai shahada da za su karɓa, ma'ana rijista da za a yi musu yadda su ma zai zama suna da ruwa da tsaki a zaɓe mai zuwa, su ma sun zama cikakkun 'ya'yan 'yan ƙungiya.
Wai Dala dala dala, ka saurara mana mutane.
Yawwa.
Dan Allah ku saurara mutane. Me ka magana kuma tattaro mutane ana magana za a mutum 300 rijista. 300 Nawa?
Da 50. Da 50.
Rage mun ma, rage mun lamba. Mutanen da suke cikin kasuwar nan gaba ɗaya duk ba su ishe mu ba, ba mu tsaya tukuna mun alkinta su ba. Sannan kuma sai mu zo ƙara kan ban mu mutane har 300, 300 a musu rijista. To ku dakata. Tunda na fahimci haka ta ku duk gaba ɗaya munafukai ne. Dukkanin munafukai ne. To in ba munafunci ba, Shehu, me wannan? Ku zo na ga maka menene? An gaya maka munafiki. Wallahi munafunci ba kai ba munafiki ba ne? Nace kai ba munafiki ba ne? Ina zuwa. Kuma gaba ɗayan ku na gaya muku munafukai ne. Kuma daga yanzu ni na riga na ja layi. Na ja layi. Kai kuma ni ne zan ga ƙarshen mulkin ka, duk ta inda zan fita in shiga sai na ƙarshen mulkin ka. Duk abin da kuke tunani na fi ƙarfin ku gaba ɗayan ku.
To ai baka sani ba.
Menene? To menene a ciki? Nace menene a ciki? Shekara ta 18 ina riƙe da mulkin kasuwan nan.
An taɓa samun matsala?
To ba sai ka gode ya Allah ba.
An taɓa samun matsala?
Shikenan.
Yanzu kake so kuma sai ka dawo ka kuma mulkar jama'a.
Shekara 18 kana Allah ya ba mu adalin shugaba, kake so ya sauka ka hau. Har wani suna kake gaya masa na rashin girmamawa.
Dan girman Allah gaba ɗayan ku ba zuba da ku. Na je gaya maka.
Dama shi shugabanci ai mun jaye ne, ba nu'ara ba ne.
Gaskiya.
Mu ba ni ba.
Eh, gaskiya.
Ai duka gaba ɗayan mu ne. Jimla. Kuma idan mutum yana tababa, ka ɗauki sallar kai kaɗai da kuma sallar jam'i. Wani ne fi muhimmanci?
Wannan gaskiya jami'i.
Eh? Saboda haka a tare muke, tare za mu ci gaba da tafiya har mu cimma nasara. Ba zan ce mu gudu tare mu tsira tare ba, don ba wanda ya rarrako mu. Tafiya muke yi cikin nasara, ka za mu yi tafiya cikin nasara ko mu cimma nasara insha Allah. Ubangiji Allah ba mu sa'a, wannan mambobi a musu rijista, a yi zaɓe lami lafiya, a gama lafiya, kasuwar mu ta ɗaukaka, ya zama ko ina ma ana jinta.
Sai ya juye shaka shi ne ya kare, ba don haka ba da duk munan sai mun ci dabina.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. To yanzu lokaci ne za mu shiga shirinmu na gaba, wato shirinmu na fagen nishaɗi na waƙoƙin Hausa. Wannan shirin dai zai ɗauke mu rabin sa'a. To masu sauraron mu, a yi sauraro lafiya.
Ko gana ba da gaskiya da shi sai da
So ya shige ni ban san lokacin ba, na haura tsani kuma ba zan sako ba, ko an hana ni ba zan ɗau batun ba, so za ka bani kai yi min maraba, ka so ne zan iya jure duka azaba, ka guje ni za ya zamto min uquba.
To, wannan dai ba shi ba ne karo na farko da muka taɓa zama dangane da rahoton da ake kawo mana wanda yake ja mana zagi daga gwamnati mai ci yanzu. Kun san dai irin takun saƙan da muke tsakaninmu da gwamnati? Wannan dalilin ne ma ya sa har yanzu gidan talabijin ɗinmu bai fara aiki ba, sakamakon kuɗaɗe da suka ɗora mana. Abin takaici, abin baƙin ciki, wai a gidan rediyon nan nawa a samu Nura Abubakar wai ya rubuta labari na ɓatanci a wannan gidan rediyo nawa, kuma ɓatancin ma wai akan gwamnati mai ci. Daga yau na yi terminating ofa ɗin Nura Abubakar. Ba ma'aikacinmu ba ne, baya cikin wannan gida, ba shi kuma da alaƙa da wannan gida.
A ranki ya daɗe, ai a lokacin muka dakatar da shi. Kawai ni ina tunani abin da ya rage takardar sallama kawai ya rage a bashi. Ko ba haka ba ne?
Hakan ya yi kyau. Abin da zan ƙara jan kunnen ku shine ku ci gaba da jajircewa kuma ku tsaya tsayin daka akan abin da na ɗora ku.
Gaskiya Hajiya, mun gode. We are very, very grateful with what you've been doing in this place. Only God will reward you.
Na gode. Shikenan, kwa iya tashi ku tafi kan aikinku. Amma ke Ikram, banda ke. Na ga rahoton da kika rubuta a kan titin Arewawa wanda ba na so a airing ɗinsa a wannan gidan nawa. Na ga take-takenki akwai ƙuruciya a ciki. Kar ki ɗauka fa cewa ke dan ‘yata ce ke. Hakan ba zai iya sa in kore ki daga aiki ba. Ki sani cewa ko yanzu ko an jima zan iya sallama ki, ba kuma abin da zai faru.
Umma, da kaina fa na je na ɗauko wannan rahoton. Bayan wani ɗan siyasa ya zo gidan rediyon mun nan ya yi ƙaryar cewa an gama hanyar nan. Ni kuma na je na duba ba a gama ba.
Gwamnatin da kullum nake lallaɓa a kan buƙatata, don me zan bari gidan rediyo na ya zama abin kushe a gare ta?
Amma Umma, aikin jarida ba haka ya tanada ba. Dole sai muna balancing, dole sai muna wakiltar al'umma domin gudun kaucewa cin hanci da rashawa, Umma.
What?
Me kike nufi? Me kika sani akan harkar jarida? Tun kafin aure nake aikin jarida. Ba shawarar ki nake nema ba, ba umarnin ki nake nema ba. Get out!
Ina jin daɗi ‘yar uwa, ki so mai son ki a rayuwa, hakan ya kore damuwa, kin yarda da ni. Shi ya saka ki gaban amana a zuciyar ki kika ce in zauna.
Assalamu alaikum. Ramatu, ya aiki? Ya aiki? Kina nan kina ta fama ko?
Wallahi.
Da Allah Ramatu, ina so ki mun ƙofa ne. Ina so zan fita yanzu, zan je gidan su Sauban ne inda ko da Umma ta tambaye ni kice mata na fita zan je inda yanzu.
Shikenan, kar ki damu, sai kin dawo.
To shikenan, na gode.
Ƙaunar ki bani dainawa.
Mansa Musa shahararren sarki ne da ya mulki ƙasar Mali a shekarar 1300, wato kimanin shekaru 660 kenan da suka gabata. An yi ittifaƙin ba a taɓa yin sarki da ya tumbatsa a yawan dukiya ba irin shi. Ba ma a fannin sarauta ba kaɗai, marawaita tarihi sun gudanar da wani bincike kuma sun rawaito cewa Mansa Musa shine mutumin da ya fi kowane bil'adama kuɗi tun da Allah ya halicci duniya. A lokacin da Mansa Musa ya mulki ƙasar Mali tana da girman gaske har ta haɗar da yankin Ghana na yanzu. Sannan ta haɗar da yankuna waɗanda a yanzu suna cikin ƙasashen Gini da Senegal da Mauritania da Gambia. Duniya ta gano wane ne Mansa Musa a lokacin da ya yada zango a ƙasar Cairo a kan hanyar shi ta zuwa aikin hajji. Ya yi wannan tafiya ne ɗauke da tarin dukiya ta zallan gwal da lu'u-lu'u, kuma tarihi ya rawaito cewa Mansa Musa ya dinga rabar da wannan gwalagwalai ga mabukata da kuma masu buƙata ta musamman. Wanda hakan shi ya kawo taɓuwar tattalin arziki na duniya na wancan lokacin. Kuma hakan shi ya yi sanadiyar jan hankalin masu bincike da bibiya na wancan lokaci suka yi bincike suka gano wane ne Mansa Musa da kuma irin tarin dukiyar da Allah ya yi masa. Daga cikin abubuwan da ake tunawa da Mansa Musa a yau, har da katafaren ginin garin Timbuktu da ke ƙasar Mali a yanzu. Mansa Musa ya gina birnin Timbuktu kuma ya yi amfani da ƙarfin dukiyar shi wajen mai da garin babbar cibiyar kasuwanci da ilimi a faɗin duniya.
Mansa Musa. A daidai wannan lokacin da Mansa Musa yake mulkinsa a ƙasar Mali, a nan sashen namu kuma na Najeriya akwai wani azzalumin sarki da aka yi mai suna Sarki Gushgush. Sarki Gushgush ya taɓa kaiwa Mansa Musa ziyara. A yayin wannan ziyara da ya kai ƙasar Mali, shine ya shaida wa Mansa Musa cewar akwai mabukata, mabarata, masu buƙatar dukiya domin a taimaka musu. Haka Mansa Musa ya ɗebi dukiya, gwalagwalai, lu'u-lu'u da zinare ya ba wannan azzalumin sarki ya taho da shi. Bayan ya taho da wannan dukiya, wannan azzalumin sarki ya yi tunanin cewar bari ya haƙa rami mai zurfi wanda zai ɓoye wannan dukiya. Haka ya sa mutanensa suka haƙa rami suka ɓoye wannan dukiya. Bayan sun gama, Sarki Gushgush ya kashe su. Ba yi wata guda ba bayan Sarki Gushgush ya ɓoye wannan dukiya kuma ya kashe waɗannan mutane, kuma shi kaɗai san gun da wannan dukiya take, sai Allah ya karɓa abin shi, ko kuma in ce aka kawo yaƙi a wannan ƙasa tamu, wannan ɓangare, yaƙi kuma ya cinye Sarki Gushgush. Har izuwa yanzu babu wanda ya san wanda wannan dukiya take. A baya masu bincike da yawa sun yi binciken gano wannan dukiya, amma har yanzu babu wani labari. Wasu Sun hallaka a nemanta, wasu sun rasa rayuwarsu, wasu sun haukace, wasu namun daji sun cinye su. Wannan shine labarin Mansa Musa da kuma Sarki Gush Gush. Amma ina son ga annuri a fuskarku, ina son ga farin ciki a tattare da ku, domin lokaci yayi da mu za mu nemo wannan dukiyar kuma za mu amfana da wannan dukiya.
To amma boss, ban tare numfashinka ba. Ya za a yi musan inda wannan dukiyar take ne a yanzu nan?
Ina son shaida muku, daga yau ɗin nan za mu sa ɗan ba ta nemo wannan dukiya da Sarki Gush Gush ya ɓoye.
Ba lafiya nan kamar ranka a ɓace.
Subhanu barkare. Wai wannan mutumin wato wai ba zai saurara min ba. Wai Salisu Goro har yanzu wato ba zai ƙyale ni, mutumin nan ba zai fita daga idona ba in rufe idanuna. Sai ya ɓata min rai, sai dole sai ya min abin da na zai ɓaci, sai ya cinke sabo.
Wai abu har yaushe za ka kana cusan bakin ciki da gurin wannan mutumin? Na gaya maka ka rabu da ni, ka rabu da ni in yi maganin wannan mutumin ya gane cewa da kai da shi akwai bambanci. Me yake da shi ne? Me ya samu a kasuwar? Yaushe ya zo cikin ta? Duka duka wannan dan kasuwancin nasa da bai tsina masa komai har yake ganin cewa ya kai ya dinga shiga cikin layinka.
Wannan faɗan bai zama naka ba tukuna. Ka ƙara haƙuri kaɗan kafin ya zo ya zama naka. Yanzu ni da shi ne tsakaninmu ne, kuma ni zan ɗauki matakin da zan yi maganinsa. Kwantar da hankalinka, lokaci yana zuwa. Ba ruwanka, ya shi.
Ga su nan su ma na ga alamar da kamar da rashin mutunci suka zo sun ce da kai za su yi magana.
A wato Alhaji, mun zo magana ne akan rumfar marigayi mahaifinmu, saboda muna shirye-shiryen raba gado, shine muka ce bari mu zo mu maka magana a duba a dawo mana da rumfar mu.
Me sunan ka kace?
Sunana na Buhari.
Shi kuma wannan fa?
Sallamu.
Kuna so ne ku bi mahaifinku inda ya tafi? To abin da nake so da ku, wannan maganar rumfar ku rabu da ita, ta fita daga ma zuciyar ku. Je ku nemi wata rumfar da za ku zauna. A kan wannan rumfar zan ba ku 300,000.
Alhaji, ai mu ba kuɗi muke buƙata ba, rumfan mu muke buƙata a dawo mana da abin mu.
Rumfar taku na ce ta fita daga zuciyarku, ba zan bayar ba. Ko kunnen ƙashi kuke so kunna mu?
Dama masu faɗawa sun faɗi gaskiya, suka ce duk rumfunan da ka tattara a kasuwan nan gaba ɗayansu ta irin wannan hanyar zaluncin ka bi ka mallake su.
Kai, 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 ah, rama za ka yi? Na ce rama za ka yi? Sauban, ƙyale shi, ya tukuna, ƙyale shi. Ya Sauban, zauna da shi, zauna, zauna dai kai. Zauna, zauna Sauban, zauna. Zauna, zauna.
Gobe Gobe ka ƙara zuwa irin nan gurin ce za ka kawo maka.
Taso, taso. Sai ka yanka mu tafi, rabu da su. Rabu da su mu tafi.
Shi, zaman ka. Sauban, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Wannan abin da kai shi nake so in lokacin ka ya kai, ka yi wa Salisu Goro.
Kishi da fushin kaso suka sani nake yin ta baba. To babu yarda da ni da kai mazauna.
Umma. Na je na ga kayan Sauban.
Sun yi kyau sosai wallahi, ya yi matuƙar burge ni. A gaban ki aka haɗa? Ko shi ya haɗa? Jiya ko yau aka haɗa?
Jaridar za a min ne?
A'a Umma, ba jarida zan miki ba. To Umma, yanzu idan har ban koyi tambaya daga yanzu ba, ta yake so in yi aiki a CNN ko BBC?
Ke yanzu idan aka ce ki je CNN ɗin sai ki je ki bar ƙasarki?
Umma, zan je mana. Saboda ina so in je in ga abubuwan almara da abubuwa da yawa. Burina ne tun ina yarinya, Umma.
Sauban kenan, tun daga waje kake kwalla min kira, ba za ka ma bari ka shigo ba.
Kin haɗa min kayan?
Na haɗa ma kayan. Za ka ma san abin da ya dada kai.
Ni sauri nake, ina so in tafi.
Ba wani sauri, kila ma Ikram ɗin ce ta kira ka ka zo za ka min dabara. Abin ku na yaran zamani, ni za ma in tashi in ba ku waje.
A madam yar jarida, ba tsayawa zan ba in saurari wannan drama drama taki. Ni yanzu sauri nake yi, zan tafi gurin gasar fasaha nan ta gidan Makama.
Ashe dama yau ne wasan ku na Skina Festival shine baka gaya min ba?
To baki da invitation, ba a gayyace ki ba, ta yaya ki bi ni?
Ka manta cewa ni yar jarida ce?
Ba dai yar jarida ba ko yar kyamara ce ki, ai sai an gayyace ki zaki je.
Ni fa kaga yanzu wallahi gaskiya zan kira gidan rediyo in nemi excuse daga wajen su.
A ki kira gidan area ba gidan rediyo ba. Kin ga madam yar jarida, duk wani juye-juye da zaki da wani kufarci da zaki fa ba inda zaki bi ni.
Gaskiya zan je tunda ai ka manta ni yar jarida ce.
To ai duk da jarida take ki san da ina kishin ki ko kuma bana ba advertising ɗinki nake kowa ya zo zo.
Kai mai apple, sai su gama fa, ni fa taka ce ni kaɗai fa.
To ai kenan. Yau ina ganin dirama.
Hello sir. Ina wuni sir? Dama sa akwai wani taro da za a yi a gidan Makama. Taron baje kolin fasaha za a yi. To shine dama nake so in je. Ko da zan samu something world reporting a wajen. Okay sir. Okay sir. Thank you sir. Thank you sir.
Alhamdulillah ya ce ba ki ba au.
Yanzu sai ka je ka shirya because now I'm a part of the program now.
Ya part of the program ko kuma mai sa ido a gurin program din?
No, I'm part of the program.
Do you have something to show the world na fikira?
Yes.
You are not part of the ke dai kike ɓata lokaci ina zuwa.
Because you have
Madalla da zuwa. Juma. Magus. Love. Ina farin cikin gabatar muku da bokanniya Juma mai shantan sihiri.
Har! Har!
Barka da zuwa. Kamar yadda nake muku bayani a baya, bisa ga tarihi da bincike da aka yi, wato Sarki Gushgush ya yi zamaninsa ne shekaru ɗaruruwa da suka gabata. Kuma bisa ga tarihi, ya yi sarauta ne a yankin da ya haɗa Katsina da Kano, a wani yanki da yake nan gashi. Kuma duba da cewa ya yi wannan mulki a wannan yankin ne, to kun ga kenan dukiyar nan da muke nema za mu neme ta ne a yankin da yake tsakanin wannan wurin. Duk ma dai ku sha kurminku, ba za mu halar da kanmu zuwa neman dukiyar nan ba. Lulu da Andalo su za mu tasa, su za su mana wannan aikin.
Lulu da Andalu.
Di, wane ne kuma Lulu da Andalu?
Ah, Lulu da Andalu masoya ne na haƙiƙa kuma aljanu ne. Saboda tsabar soyayya da suke wa junansu har ana misali da su a tarihi. Kuma hadimai ne na Sarki Gusgush kuma na hannun damansa, sun masa hidima sosai a lokacin mulkinsa. Hatta mutanen da
Yasa suka gina masa inda ya ɓoye dukiyarsa wanda masa Musa ya bashi. Lulu da Andalu yasa suka kashe su. A lokacin da aka kashe Sarki Gushgush, ƙarfin sihirinsa sai ya shafi Lulu da Andalu. Suka yi doguwar suma wanda har kawo wannan lokaci yau kenan nake baku wannan labarin ba su tashi ba.
Idan na fahimce ki, su za a tara daga doguwar sumar da suka yi, su mana jagora zuwa inda Sarki Gushgush ya ɓoye dukiyar nan.
Ƙwarai kuwa.
Dakata, dakata di. Ya na ji kina cewa mana jagora? Ai wannan aikin ni ne zan yi shi, da kuma kaina zan yi shi, ni zan tsara shi.
Adi, kai ma ka san bana so ka dinga nisa da ni. Kai fa uban 'ya'yana ne. Duk inda ka shiga kafa ta kafarka.
Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Idan Lulu da Andalu suka tashi ba za su iya rayuwa ba sai a jikin bil'adama, nan za su shiga su yi rayuwarsu.
To a sani na, ni dai na san cewa aljanu haske ne kuma ba su da gangan jiki irin namu. Ta yaya hakan zai yiwu?
Nice one, Magus. Shi yasa nake son ka. Kai tambaya mai ma'ana wallahi.
Zai yiwu idan muka samawa Lulu da Andalu mace da namiji suka shiga jikinsu, sai su tashi a matsayinsu na aljanu. Kamar ke da shi za su iya shiga jikinku sai su rayu a matsayinsu na aljanu.
Ke dakata, ki ma daina kwatance da ni. Ba zai taɓa yiwuwa ba in zauna wani aljani ya shiga jikina.
Kai dakata, mu ba a dakatar da mu, ba a yi mana iko.
Ta yaya zan yadda wani aljani ya shiga jikina?
Take yi Magus. Misali ne kawai. Misali ne kawai.
Di, to jikin wa kenan za su shiga?
Jikin duk wanda tsautsayi ya afkawa.
Ni fa abin da nake gudu a nan shine guda ɗaya.
Dakata Magus. A gidan makama, gidan adana kayan al'adu da tarihi, akwai batta ta Sarki Gushgush. Da wannan batta za mu yi amfani wurin tada aljani Andalo da aljana Lulu. Shi yasa na zaɓi yau a matsayin ranar da za mu yi wannan aiki. Akwai bikin baje kolin fikira da za a yi a gidan makama. Da haka za mu je wannan wuri, kuma a nan za mu yi wannan aikin na tada Lulu da Andalu. A wurin bikin fikiran nan na baje koli, tabbas akwai mutane da yawa. Za mu yi amfani da su mu zaɓi namiji da mace da Lulu da Andalu za su shiga jikinsu. Kun ga kenan mun je bikin baje kolin fikira kuma mun yi aikinmu, mun jefa tsuntsu guda biyu da dutse ɗaya, Magus.
Boss, wannan plan ɗin yayi. Kada mu je garin tashin Lulu da Andalu kuma su yi tsalle su shige jikinmu. Ni fa ba na son hulɗar da za a ci aljani ya shiga jikina, boss.
Gaskiya ne di, tunda dai mu ma mutane ne, za su iya shiga jikinmu tunda ba mu da bambanci da kowa.
Haba Magus, haba love, yaya zan bari aljani ya shiga jikinki? Juma.
Zan ba ku abin da za ku shafe jikinku da shi, ba za su shafe ku ba, ba za kuma su shiga jikinku ba, ko matso ku ba za su yi ba. Ku shafe jikinku da shi.
Mu shafe jikinmu? Amma dai ba dai abin da zai sa jikinmu ya yi ƙarni ba ne ba, kin san ni ina lallaɓa jikina.
Haba love, ya ke irin wannan? Now, duk abin da nake so da ku, kowa ya je ya shirya ya kintsa, mu tafi gidan makama.
Kano, Kano, mata akwai su a Kano, FM akwai su a Kano, mawaƙa barkatai gasa a Kano. Kano, Kano, mulki akwai shi a Kano, sarauta gata a Kano, B-boy yaro ne daga Kano. Ka shigo Kano mu je ka ga Dala, Goron Dutse mu je Baba ka dan huta, ka je Tambura ai sarki.
Muna gaida kowa da kowa zuwa wajen taron baje kolin fikira da fasaha wanda muka fi sani a Turanci da Talent Hunt. A yanzu dai za mu kira su alkalan namu su zo su bi kowanne talent a nan wajen su dudduba, su zo su ba da maki a kai. A alkalan namu za ku iya taho yanzu.
Kano, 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 mulki akwai shi a Kano, sarauta gata a Kano, B-boy yaro ne daga Kano. Kano gida ne, gida ne, Kano gida ne.
Ko da me ka zo an fika. Kano tumbin giwa giwa. Ah, they no fit talk o. Kano we dey on top o. Ah, they no fit talk o. Kano we dey on top o. Kano, Kano, mata akwai su a Kano. Yan fim akwai su a Kano, mawaƙa barkatai gasa a Kano. Kano, Kano, mulki akwai shi a Kano. Sarauta gata a Kano, B-boy yaro ne daga Kano. Kano, Kano, mata akwai su a Kano. Yan fim akwai su a Kano, mawaƙa barkatai gasa a Kano. Kano, Kano, mulki akwai shi a Kano. Sarauta gata a Kano, B-boy yaro ne daga Kano. Eh mana, eh mana, eh mana, eh mana, eh mana, eh mana.
Fire, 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 fire.
B-boy.
Yawa, mun gode. Yanzu dai za mu ji waye ya zo na ɗaya a wannan rukuni na A.
Kada ku manta, za mu je gidan Makama ne a matsayin baƙi da suka zo ganin kayan tarihi. Kamar yadda aka saba, akwai wanda zai tarbe mu, ya shiga da mu cikin gidan domin nuna mana kayan tarihi da suke ciki.
An shigo lafiya? Ya gaskiya manyan baki, sannun ku da zuwa hajja. Sunana Usaini Ibrahim daga gidan Makama, I'm a museum guide. Gidan Makama Museum tsohuwar gidan sarki ne. Wannan ginin ita ce tsohuwar gidan sarki wanda aka gina 1440. Sarki Abdullahi Barjo shi ya gina gidan nan. A lokacin wanda ya gina gidan nan, sai ya mai da gidan nan masarauta ta farko. Yana da wani jika, Muhammadu Rumfa. Muhammadu Rumfa shi ya fara zama makama na farko a gidan nan. In 1463 sai ya zama sarkin Kano, sai ya ci gaba da zama a gidan nan. In 1471 sai ya decide me yasa ba da a gidan sabon gidan sarki ba. A lokacin ya yi tunani a gidan Rumfa. Gidan Rumfa ita ce sabon gidan sarki wanda sarkin Muhammadu Rumfa ya gina in 1471 zuwa 1478. Bayan ya gina wancan sabon gidan sarkin, sai ya bar nan, sai ya koma wancan sabon gidan sarkin.
Idan yana nuna mana, a nan ne za mu gane inda ɗakin da battar sarki Gushgush take. Daga nan ne sai Love da Magus ku shiga ɓangaren da ake taro, wato inda matasa suka taru ake bikin fikira, kuma sa mana ido a wurin. Yayin da ni da Juma mai girman daraja mai shantin sihiri za mu je ɗakin da battar sarki Gushgush take. A nan ne za mu tashi Lulu da Andalu.
And when you look at the building, you see some different kind of things.
Alhamdulillah.
Barka dai.
Muna godiya.
Lafiya kalau.
Komai yayi kyau.
Gaskiya, you are welcome. Hajiya da kin faranta, kin ga abubuwa da kala kala na gidan Makama Museum.
Ya mun ji daɗi.
You are welcome very much. You are welcome.
To shikenan, za ka iya tafiya. Mun gode.
Okay, Hajiya. Sai an jima. Love.
Juma ya dai.
Dogara, ga ɗakin da za mu yi aiki nan. Lalle yau duniya za ta yi baƙin masoya da suka daɗe ba su ga junansu ba.
Ba za mu koma kenan?
Ƙwarai kuwa.
Mu je mu cika aiki.
Hanyar ni da zan dace ni mara kyau kuna kauce to ba zan rufe ba. Eh, a bar so na gaishe ki ni ladabin kina ɗauka ni ba zan gaza ba.
Kai ɗan yaro, wa kake so? Sai ka gaya mu, baki da baki.
A alƙalan sun bi kowane tebur tebur sun duba, kuma sun fito da wanda ya zo na farko, first position a wannan rukuni ta Ha, shine Jidda Salisu Goro.
Dama dama rawar 'yan mata, yan kaɗan su suke takata. To ku zo ku gaɗa da gwanin tashi ya sani nake takawa.
Haba mana mai apple, me yake faruwa?
Wannan gidan Alhaji Salisu Goro ce fa. Yar babban maƙiyin mahaifina ce, na tsane ta.
Haba mana mai apple. Kai haƙuri mana. Gaba ba ta da wani amfani. Ba wata rana da za ta haifar.
Duk mutumin da bai ƙaunar mahaifina, kowane ne shi a duniya, na ƙulla akalar yin gaba da shi. Kuma wannan gabar da ni da familin su har yawmul ahad ba za ta gushe ba. A matsayin ki na wanda take so na, dole sai kin so abin da nake so.
Yanzu an gama da wannan rukuni na A, yanzu za a je rukuni na B. Amma kafin wannan lokacin za mu kira mawaƙinmu nan wajen su zo su ɗan shakata da mu, su ba mu waƙa masu daɗi a nan wajen mu shakata sosai. Mun gode.
Shi ba mutum ba, ba aljanni ba, shi ba akwai ba, ba babu ne ba, shi ba tsiro ba, ba kyankyasa ba, ba tsaunin da zan tsallaka ba, amma ɗaya ne ba zan karyata ba, amma ban ce ni na gan shi ne ba. Soyayya, soyayya. Ni na zata da na kai masoyi, ashe ashe wai koyo nake yi. Akwan a tashi girma nake yi, a cikin sana ƙara girma. Kafin na san ki ban san shi ba, ban san abin da zan ba shi ba. Ashe ban san duk daɗinsa ba. Hayya ina ma ina ma, wadda na so a da na yi gwari, na bi gari ina ƙara kuri, rana guda ta iya yada ni. Kai to ba na san ki ma, sai na ga yanzu ga saki ba, komai a ce ba zan bar ta ba. Me kika so gaya min tun da kina yi min na kini ma. A san ki ba batun fargaba, ya za a ce ba zan bi ki ba. Duk laifin ki ban gan shi ba, na so kikin so nike ma. Ku dakata masoya ku ji, idan kuna biɗar agaji, ku so masoyi mai tausayi da jin kai wanda zai ba ku dama. Mai zargi bari in karyata ka, ke ma bari in karyata ki. Duka masoyi na gaskiya bai zargi cikin tarayya, dan zargi ƙofar rabuwa ne da mukullin ta ma ban gani ba. A kyala gaibu sai jalla sarki, yarda a so nake ce wataki. Mai kiwuya yake gane naki naki in ce so ba namu ne ba. Mai uzuri ina baki girma da addu'a ta kyawun makoma. Yadda kike yi min so na gaske nake miki, jalla ya ba mu dama. Masu hauka a so kun yi daidai, ku toshe kunnuwa na ku dai. Kuma kada ku ji kare da ku gani, sai ku yi gaba ku karasa gini. Ku riƙe gaskiya kun ji da gani, ku saka addini cikin su na gani. Koyi da annabi masani, ƙarshen sani shine da sani.
Wicked Mix.
Ok, eh, muna gurin taron ne. Eh wallahi, mun kusa dai gama taron, amma dai insha Allah ni ma ba zan daɗe ba, yanzu zan dawo. Ba dai na ji ne sosai. Gidan
Kina jin mutane an taho ana miki magana, kin taho wani zugun zugun kamar wata kuma?
Ah, malam dakata, kai kuma awa.
Ni dan gidan Alhaji Liti Basko ne. Sunana Soban. Dan babban makiyin mahaifinki, wanda a yanzu nake shaida miki cewa ni babban makiyinki ne.
Kaman kumba kaman katanta. Gashi nan ka nuna min halin irin tarbiyya ta gidan ku, dama ai ba ku gaji mutunci ba, ba ku san darajar ɗan adam ba. Dole ni ma ka zo ka nuna min ana.
Ni kike kallon tsabar ido na kike gaya min wannan magana?
Na faɗa maka.
Daga yau ba za a ƙara yin wani mahaluki da za ki buɗe baki har ki ci mutuncinsa a gabansa ba.
Sauban! Sauban!
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu, Lulu Dandalu Lulu.
Lulu.
Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu.